أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة وسلاما على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, domin godiya da yabo su tabbata ga Ubangijin talikai, tsira da amincin Allah su tabbata a bisa ga Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama da shi da iyalan gidansa da sahabansa da waɗanda suka bi kan tafarcinsa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, muna miƙar da gaisuwanmu zuwa ga al'umman da muke kan wannan dandali mai albarka. Muna muku fatan alkhairi, muna muku gaisuwa na musulunci, gaisuwa na mutanen aljanna shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, barkanmu da yau kuma wannan rana mai albarka, rana ta Litini. Ina jin makon da ta wuce ranar Juma'a mun yi magana game da batun neman aure. Yaya ya kamata a nemi aure, su wane ne ya kamata a nema? Mun yi zance sosai game da batun shi tiryan-tiryan, muka zo muka kai kan inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ce ma muna idza atakum man tardawna dinihi wa khulqihi fazawwijuhu illa taf'alu takun fitnatun wa fasadan azim. Mun yi magana har muka zo muka kai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya zo muku kuka dube shi, kun yadda da addinin shi, kuka yadda da imanin shi, kuka yadda da halin shi, mai halin kirki ne, mutumin kirki ne, to ku aurar da ƴarku ku bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan ba ku aikata ba to zai zama fitina ne kuma da barna mai girma. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya cika wannan zance domin saboda da yawa iyaye ‘ya'yanmu sukan iya samo mazajin da za su aura, sai iyaye kuma su tashi su saya su ce a lambaran ba da su ba. Kuma idan aka yi la'akari za a samu wannan yaro ko wannan mijin da ta zo da shi kamalalle ne, mai tsoron Allah ne, mai biyayyan Allah ne, yana da halayya masu kyau, amma mafi yawanci sau da yawa watakila duniya ne ba shi da shi. Kila bai da kuɗi, bai da abin hawa, bai da gidan kanshi, kila kuma bai da wani aiki wanda yake zai kawo mai gida. To idan kuma haka ya faru, akan samu yaran da yawa su kuma su kasa yi ma iyayensu biyayya tun da soyayya na tsakaninsu, domin asali da soyayya ake aure. Da soyayya ake aure. Shi sa Allah da ya zo magana a cikin Alkur'ani saboda a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya ce mana wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Shi yasa Allah da ya magana ce yana daga cikin alamomin shi Ubangiji da ya halicci matayenku a cikinku domin ku zauna da su ku samu nasuwa. Sai Allah ya ce sai na sanya tsakaninku, farko ya ce mawadda, shine soyayya, tukuna rahma da tausayi. Yasa aure idan muka zo duba asalin shi soyayya ne. Idan yariya ta samu mijin da take so, an same shi mai addini ne, mai bautan Allah ne, kuma yana da aikin da ya iya ciyar da ita. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sallama ‘ya'yanku ba su su yi aure. Idan ba ku yi haka ba zai zo ya zama fitina. Shi ke kawo da yawan ‘ya'ya an ki bari ya aure ta, amma sun yi auren su daga waje, suna more wasu, suna jin daɗin su, su za su san da za su yi su fita su je su hadu. Har ballantana uwa uba yau wayan nan da ya zo ba abin da ba a yi kan waya. Namiji zai iya kashe sha'awan shi kan waya, mace za ta iya ta kashe sha'awanta kan waya.
Shi sa wanga shine abin da ya kamata iyaye a yi la'akari a duba. Idan mai shi ya zo yana da addini, kada a duba gidan shi, kada a duba in dai masu hali ne gidaje su arziki ne ba su da shi, wannan arziki Allah ke bayarwa. Wata matan na nan watakila dalilin shiganta gidan Allah zai buɗe ma mijin. Wani namijin na nan dalilin aurenta ne zai zama musu babban arziki. Da yawa sun auri matansu ba su da gidajen kansu. Da yawa sun auri matansu watakila cikin single room ne, wasu cin bayan hall ne. Amma alhamdulillah da aka zauna Allah ya sa albarka, shi kenan shi kenan kamin a gani an samu self contain an zauna. Shi sa iyaye mu komo da hankali sosai irin kan wannan wa'annan abubuwa, kuma mu ba 'ya'yanmu shawara. Idan namiji ya zo ya ce ina son ta, in mai kuɗi ne, mai hali ne, mai addini ne, babu laifi. Amma aka samu ga mai addini mai tsoron Allah wanda zai tausaya mata, ya taimaka mata, ya mutunta ta, gashi ya zo sai a ce ga wani kuma ya zo da karyan arzikin shi, da motan karyan shi, da gidan karyan shi ko na walakanci, zai aure ta gobe ta zama doma ta gida. Domin saboda idan aka koma aka kila aka bibbiya ba za a same shi wani asalin kirki ba, amma kuɗin shi ya ci gaba. Sai a bar wanda zai kula da yariya, zai tausaya mata, ya taimaka mata, sai a doke ta a saka ta cikin bala'i. Karshe ta komo gida ta zo ta zauna. Shi yasa iyaye wanga abin lura ne, abin kula ne, wanda yake ya kamata mu kula, mu yi ma yaranmu adalci, mu da kanmu mu yi ma kanmu adalci. To ina jin wanga shine farko.